Sharfaɗi, wannan rusau da gwamnatin jihar Kano take yi, mu nan baya mana daɗi a matsayin mu na 'yan jihar Kano kuma 'yan Kwankwasiya. Dalili kuwa shine rusau ba shine mafitar jihar Kano ba. Ko ba haka bane? Jihar Kano tana fama da matsala na kwacen waya, matsala na shaye-shaye ga matasa da sauransu. A kaddara abin da gwamnatin baya ta yi bisa kuskure, ta sai da filaye ba bisa ka'ida ba. Why not a kwato gurin daga hannunsu, tunda an riga ma an ƙwace? Ai bai kamata a rushe wayannan shagunan ba da ake ikirari. Ai akwai talakawa a jihar Kano waɗanda suke a kasuwar, waɗanda ba su da kantina. In dai har magana ake dan talaka ake yin wannan abin, ya kamata a ce a cikin talakawan nan su zo su ba da 100,000 su kama wajen su zauna. Amma ba zai yiwu a ce kullum ana rushe gurare, ana daɗa matasa zaman banza, maimakon ana ƙoƙarin yadda za a yi a sama mutane aikin yi inda za su zauna su dogara da kansu, a rage shaye-shaye da wannan sace-sacen da ake a jihar Kano. Kawai a zo a dinga bin dare ana rushe gina, ana asarar dukiya. Wannan ba daidai ba ne ba. Kuma mu a yanda muka zo da wannan gwamnatin, mun tunanin mu shine za a ɗaura ci gaban jihar Kano ne, amma wannan kama ana sa wa jihar Kano ribas ne, ana mai da ita baya. Kowa sai ya zo ya face da filin idi wajen masallaci, wajen ina. Wallahi azimu, a Tarauni inda muke, masallaci sun fi guda huɗu wanda ake idi. Waye zai taso daga can ya zo ya ce sai ya zo filin idi zai sallah? Tsakani da Allah fa kenan. Kuma ina ne musuluncin ya dira? Ba Makka bane da Madina? Yanda Makka take da da yanda Madina take da, haka take har yanzu. An samu ci gaba. Ba yanda za a yi a ce kwakwalwar mu kullum tana hango nasara da ci gaba, a ce kuma mu ba za mu kawo ta inda wannan ba. So ni ina ganin akwai wata manufa da aka shirya a wannan rusau ɗin da ake yi a jihar Kano, wanda al'ummar jihar Kano, tsakani da Allah, wannan abun bai musu daɗi.
Amma baka ganin ana cewa shi wannan gurare da ake rushewa kamar waje ne da ita gwamnatin da ta shuɗe ta yi tona mai na ta raba 'yan lelanta?
Shi ne na ce a ƙwace. Ni ba na goyon bayan a bar su a hannunsu, tunda sun yi a wakacika tashi da dukiyar al'umma. Ba ma goyon baya, amma wannan guri tunda an riga an gine shi, an yi shaguna, shaguna ga su nan reras. Mutanen jihar Kano, talakawa waɗanda suke ba su da shagon da suke, ka zo Kaduna ka ga yanda 'yan rufa'i wa Kaduna mana. Yawanci za ka ga ai duk waɗanda suke sai da kaya akan hanya an tashe su, an mai da su shaguna. So why not a ce kuma maganan filin idi da ake, ai ka'idar musulunci ma ba a ce ai idi a cikin gari ba. Nan kuma gurin cikin garin Kano ne. Kamata ya a yanki wani filin a waje. Ga Kano da inda take da faɗi da filaye ga su nan barkatai. Ba za a ƙara ƙirƙirar wani filin ba a mai da shi a ce filin idi ne, a dinga zuwa can ana sallah? Dama sallar idi ai a bayan gari ake yin ta, ba wai a tsakiyar gari ba. Kuma wajen nan sau biyu ake sallah a shekara.
Baka ganin dama idan an zo, in an yi karaya aka zo gyara, dama sai an ji zafi, watakila zafin ne?
A wannan alai Sharfaɗi, ba gyara bane ba, wannan ɓanna ne. Ci gaba ci gaba ne. Duk inda ka sani a duniya tana samun ci gaba ne daga wannan yanayin a koma wannan yanayin, daga wannan yanayin a koma. Mu fa matasa ne, muna ganin yadda ƙasashen da suke a waje. Yanzu bari ka dinga ma ƙasashen da mutane suka kira ni daga wajen Najeriya zuwa cikin gida Najeriya, waɗanda suke kiran mu suna mana da cewar Allah wadai, wannan abin da muke yi ba daidai bane ba. Suna ta ɗora laifin akan mu. Shi yasa ma na zaɓi in yi wannan firar domin mu nuna a mutane cewa wannan abin da ake, mu fa ba da yawun mu ake yi ba. Kawai dai akwai wata manufa a ƙasa da aka ɗauka, wacce kuma wannan abin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Jihar Kano tana buƙatar matasa su samu aikin yi inda za su dogara da kansu. So kuma an zo an maida wa'yansu, an ruguje, an maida su baya kenan. A ci gaba da shaye-shaye, a ci gaba da satar waya da kwacen waya da ake a jihar Kano, shi ake so a ci gaba da yi. Idan makaranta ce Ganduje ya rushe ta yayi wani abin daban, akwai filaye a jihar Kano da yawa wanda za a iya zuwa wani wajen a yanka a yi makaranta. Inda ya fara gini aka yi wani abu daban, a ƙarasa a bawa talakawa gurin su amfana. Ni ina ganin aka yi haka ya fi a ce a zo a yi ta rushe gurare da aka zuba ɗumbin dukiya aka gina. Kuma yanzu gwamnati za ta ƙara ɗiban dukiyar mutanen ne kuma a ƙara yin wani abun. Kaga akwai lauje cikin naɗi kenan.
Baka ganin an yi hakan ne domin a tsawatar saboda 'yan baya in sun zo, ko da an samu
Babu wani tsawatarwa.
Wallahi azimu, ko ana so ko ba a so, jihar Kano sai ta ci gaba, saboda gaba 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 waɗansu za su zo waɗanda tunanin su ya fi wannan tunanin da ake a yanzu. Saboda haka ba zai yiwu a ce tun zamanin iyayenmu, kakanni, a ce wai har yanzu abin da wai aka yi a baya. Ina ji ko shi mai girma jagora ai yayi magana, ya ce ana shaye-shaye, yana ganin matasa suna shaye-shaye da waye da sauransu. So duk me yake kawo wayannan abubuwan? Rashin abubuwan yi ne. Kwanaki can mun buɗe ofis ɗin vigilante a unguwanmu akan irin wayannan shaye-shayen da ake da kwacen waya da sace-sace da ake yi. So maimakon a ce an nemi hanyar da za a ƙara bunƙasa wa matasa su samu aikin yi, wannan abin ya rarragu a daina, kuma kawai sai a zo a maida Kano baya. So ake kowa ya zama ɗan abu ya rima a sha kiɗa, kawai a je a yi ta wa mutane, 'yan siyasa a yi ta musu maula a gida suna taimakawa mutane.
Shin kana goyon bayan gine-ginen da gwamnatin ta shuɗe ta yi a makarantu da asibitoci ne ko koya?
Bari ka jin gaya ma, wannan gine-ginen da aka yi na makarantu da aka yi, ina goyon baya, saboda me? Ai kasuwa ce makaranta, kuma duk inda take za ka ga ana sai da akwai littattafai, biro, fensir da waye, wanda ɗalibi aƙalla ba ƙasar ba zai fito wani zubin fensirin, tunda duk mun yi karatun nan, fensirin ka zai iya ƙarewa ko wani abu naka a makarantar, dole za ka nemi izini ka ɗan fito nan waje ka siya. So dama definitely irin wa'annan abubuwan dole a sa su a wannan.
Me sakonka na ƙarshe?
So ni saƙona a nan shine ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman 'yan uwana matasa. Wannan rushe-rushen da ake, waɗansu suna jin daɗi an ruguza wani, wannan abun in fa muka bar shi aka ci gaba da yi a haka, so fa ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Don haka ina kira ga matasa da su tsaya su yi ta nutsu, su ga meye gwamnati za ta fiddo musu da shi wanda zai kai su ga tudun mun tsira, mutum ya samu madogara inda zai dogara da kansa ba tare da yana zuwa yana bambaɗanci wa 'yan.